Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yarinya wannan hannun bai ma fara gaisawa da 'yan mata ba tukunna. Dan nan gaba tsabar gaisawa da mata hannu da hannu sai an fara kirana mai zuƙar mata ko kuma abokin mata. Ko ina na wuce hannuna za a dinga gani cikin na mata. Da su zan dinga yawo ko ina, ke kuwa lokacin kina cikin gida wataƙil kina fama da turtsetsen ciki ko kuma rainon yara, ya kika gani? In shaƙata yadda nake so da mata, kuma ni ban ga laifin hakan ba. Saboda rayuwa ce. Sannan komai lokaci ne, yanzu lokacina nake ci. Yadda na so zan yi and ban damu wani ya ji daɗin hakan ko akasin hakan ba saboda rayuwata ce. Maganar yake yana wani kashe murya da ido har da girgiza mata hannunsa da kai. Kamar zuciyar Mimi za ta yi bindiga haka ta ji da Nibras ya karanto mata wannan dogon zance. Ji take kamar ta kife shi da mari, har wani ɗaci-ɗaci take ji a maƙoshinta don baƙin ciki. Amma sai ta ja bakinta ta yi shiru, ta koma da baya ta jingina a jikin seat ta lumshe idanunta. Ta dafe gefen ƙirjinta ta hannun hagu tana sauke numfashi a hankali, ta san in ta yi magana a lokacin mummunar magana za ta faɗa masa wanda zai halakar da ita. Shi ko Nibras ba haka ya so ta yi ba, so ya yi ta yi masa tsiwarta don ya sake nishaɗantuwa. Ganin ta yi haka kuma sai ya ji hankalin shi ya tashi. Yana tsoron kar ta gasa shi da miskilancinta don ya san halin kayansa. Amma sai ya ɓoye tashin hankalinsa ya dake. Hannu ya miƙa ya rufo ƙofar side ɗinta, ya gyara zaman shi, ya tada motar. Ya juyo da ita ya fita daga harabar hotel ɗin. Hannunsa ɗaya ya sa ya sarƙe yatsunta cikin nashi yana matsa mata ko za ta yi magana ko masifa, amma shiru kamar bata san yana yin hakan ba. Ko idanunta bata buɗe ba har zuwa lokacin da ta ji ya tsaida motar. Zatonta sun iso gida ne, hakan ya sa ta buɗe ido. Sai dai ga mamakinta sai ta gansu ƙofar wani gida. Da kallo ta bi gidan, ta san dai bata san gurin ba. Iya zamanta a birnin Katsina. Ko hanyar gurin bata taɓa bi ba. Sai dai bata jin za ta iya tambayar Nibras inda suke saboda haushinsa da take ji. Amma yanzu ba alamar ɓacin rai a fuskarta. Sai dai shi Nibras da ya san halin kayansa ne zai iya gano ɓacin ran nata da take ɓoyewa cikin shirinta. Murmushi yana ƙare mata kallo, sannan ya fara ƙoƙarin kiran abokin nasa da suka zo gurin shi. Ya sanar da shi suna ƙofar gidansu, sannan ya ajiye wayar. Ya juyo yana ci gaba da kallon princess ɗin tashi ba tare da ya ce komai ba. Sai murmushi da yake ta zabgawa lokaci zuwa lokaci. Har abokin nashi ya fito. Ya kusan ƙarasowa wurin da motarsu take. Buɗe motar yayi ya fito ɗauke da fara'a a fuskarsa, ya miƙa hannu wa abokin nasa. Suka yi musabaha. Suka ɗan yi raha irin nasu na abokai da tambaye-tambaye, sannan Salim ya ce, "Ni fa sai raba ido nake yi, so kawai nake na ga mai sa'ar da ta ci nasarar sace zuciyarka ne. Ka ce min tare za ku zo kuma sai na ganka kai kaɗai. Ni fa tunda ka ce min ka ganta nake Allah Allah na ganta ni ma, don na san zinariya ce. A wani dalilin kake son ganin ta kai kuma? Kanzagi? Mai da wuƙar, kai ma ka san ana tare ai. Ba 'yar haka a tsakaninmu." To shikenan. Yanzun za ka ganta amma da sharaɗi, daga kallo ɗaya na musulunci ban yarda ka ƙara wani ba. Kallonsa Salim ya irin yana son jin dalilin shi na faɗin hakan. Kafaɗa da gira Nibras ya ɗage ya ce, "Saboda matar aure ce. Ina nufin da igiyoyin auren Nibras a kanta, ka gane?"
Me? Matarka? Yaushe kuka yi auren? Kwata-kwata ma yaushe kuka haɗu har iyayenta suka amince da kai suka baka aurenta? Ka ji min mutum da zumuɗi. Cikin wannan ƙanƙanin lokacin ba lallai ne ka fahimci abin da zan ce maka ba. Ni dai abin da zan iya faɗa maka a yanzu shine ita ɗin matata ce, kar a tsananta kallonta please. Kallo ɗaya ya wadatar, idan muka samu time za ka ji komai. Sakin baki abokin yana bin shi da kallo, ya ma rasa me zai ce. Har Nibras ya juya ya zaga ɓangaren da Mimi take a kimce, ya buɗe mata ƙofar ya sunkuyar da kansa. Ya tsare ta da ido, fuskar nan ba wargi, can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "Ban hannunki ki fito, little." Idanuwanta ta watsa masa tana masa wani irin kallo, sannan ta zuro ƙafarta waje ta fito daga motar. Hannunta ya riƙo ya zagayo da ita gurin abokinsa yana cewa, "Ga princess ɗin tawa, Salim. Matata, uwar ‘ya'yana insha Allah." Salim da tun fitowarta daga mota ya zuba mata ido yana ƙare mata kallo. Abu na farko da ya fara nasarar ganowa ita ce Kamar da suke yi da juna kamar jini ɗaya. Har suka ƙaraso gurinsa bai bar kallonta ba, yana mamakin kamar tasu. Sai da Nibras ya masa magana sannan ya dawo daga duniyar da ya tafi. Murmushi ya yi ya ce, "Barka da yammaci, madam." Ita ma murmushin ta masa ta ce, "Barka, ya gidan?" "Lafiya alhamdulillah," ya faɗa yana kallon Nibras. Ya ce, "Kai aboki, ina da tambaya. Anya wannan ba ƙanwarka ba ce kake ƙoƙarin raina min hankali? Me yasa ka ce hakan?" Nibras ya faɗa yana kallon Mimi. "Gaskiya wannan kamar da kuka yi ta fi kama da jini ɗaya. Ni dai na fi yarda da ita a matsayin ƙanwarka ce. Ko kai baka ga kamar ba?" Kallon Mimi ya yi yana murmushi ya ce, "Madam, wai muna kama. Ke ƙanwata ce ko matata?" Murmushi kawai Mimi ta yi ba tare da ta ce komai ba ta sunkuyar da kai. "Ka gani? Salim, za ka takura min mata, ita ba ta iya wannan surutun ba. Ka yarda da abin da zan faɗa maka. Matata ce kuma ƙanwata ce, maganar kama kuma tunda aka haife mu muke kama da juna. Ba wannan ne abin mamakin ba ma, sai ka ji cewa duk da mun fi shekara 7 da zama ma'aurata, amma ita ce yarinyar da na ba da cigiyarta a matsayinta ta baƙuwar fuska a gare ni, saboda wasu abubuwa masu rikitarwa." "What? Me kake son faɗa min?" "Gaskiya na faɗa maka Salim, sai dai yanzu ba ni da isasshen time ɗin da zan feɗe maka komai yadda za ka fahimta. Ka bi ni bashi, sai kun zo kai ni ɗakina za ka ji komai." Ya ƙarasa maganar da sigar zolaya, shi kam Salim mamaki ya hana shi magana. Sai tsayawa ya yi yana bin su da kallo. Ganin haka Nibras ya kama hannun shi ya ce, "Mu za mu wuce, sai mun yi waya. Sai dai ba lallai mu sake haɗuwa ba saboda jibi za mu wuce KD." Sai a lokacin Salim ya samu damar magana ya ce, "Wane irin tafiya? Baka shiga kuka gaisa da innarmu ba? Ka ba ta haƙuri, sai na sake zuwa. Yanzu little ɗina ta gaji ko little?" Murmushi dai ta ce, "Hmm." Ta sunkuyar da kanta, kaga za ka mata sharri. Ga shi ta ce "Hmm", alamar ƙarya ka mata. Ka zo mu shiga kawai ko na haɗa ka da inna. Dole ta sa Nibras ya haƙura ya shiga gidan suka gaisa da inna. Ya gabatar mata da Mima a matsayinta ta matar shi, ta sanya musu albarka sannan suka wuce. A gurguje ya kai ta gurin abokinsa Muhammad suka gaisa, sauran kam haƙuri ya ba su. Saboda magariba ta gabato. Sai dai sun ce su da kansu za su zo ganin ta har gida. A hanyarsu ta komawa gidan ne ya kalle ta murya ƙasa-ƙasa ya ce, "My little princess, mene ne wai? Na ga sai fushi ake yi da ni, ya kamata a faɗa min laifina sai in gyara." Ko kallon tsiya bai samu daga gare ta ba balle na arziki, sai ma ƙara kau da kai da ta yi. Ba yadda bai yi ta yi magana ba, amma fir ta ƙi ko da kallon inda yake. Har mintsininta ya yi amma ko a jikinta, haka ya gaji ya ƙyale ta. Suna shiga gidan ko gama fakin bai yi ba ta fito ta shige cikin gidan. Da kanshi ya tattara kayan shi ya shigar ɗakin da yake kwana ya ajiye. Ya fito ya wuce masallaci. Tunda ta shiga gida ta sanarwa Ammi dawowarsu ba ta sake kula kowa cikin gidan ba. Sai dai idan su suka mata magana shi ne take amsa musu. Sai da ta gama kumbure-kumburenta sannan ta sauko ta ware suka fara hira da 'yan matan. Su ma jan bakinsu suka yi, babu wanda ya tambaye ta abin da ya faru take wannan shan ƙamshi da cin magani. Bayan ya dawo daga sallar isha'i ya so ya kira ta, amma sai ya yi tunanin ko ya kira ta ba lallai ta ɗaga ba. Shi ya sa ya fasa ya kira Ruki. Ruki tana ganin kiran shi ta kalli Mimi. Ita ko Mimi kallonta da Ruki ta yi ya sa ta gane mai kiran, hakan ya sa ta ɗauke kanta. Ajiyar zuciya Ruki ta sauke ta ɗaga wayar, a ranta tana cewa, "Allah ya haɗa ka da rigima, Nibras." Assalamu alaikum. Wa alaikumussalam sweetie. Kin dawo daga school lafiya? Alhamdulillah angon anty. Masha Allah. Yana faɗin hakan kuma ya ja bakinsa ya yi shiru. Jin shirun ya yi yawa ya sa Ruki ta ce, "Kana buƙatar wani abu ne, angon anty?" Murmushi ya yi mai sauti sannan ya ce, "Sweetie, ki ce mata ta kawo min magani na, barci zan yi." To ta ce sannan suka ajiye wayoyin. Anty Mimi wai ki kai masa magani zai yi barci. Kamar Mimi ba za ta amsa ba sannan ta maida kallonta kan Ruki ta ce, "Don Allah Ruki, ki shirya masa abinci. Ki kai masa, bari na tafasa maganin sai na kai masa." "Gaskiya ni dai Anty Mimi ki je ki kai masa da kanki, zan tafasa maganin." Har ta yunƙuro za ta masife Ruki sai ta tuna halin Rukin. Ba lallai ne idan ta mata masifar ta aikata abin da take so ba. Maraicewa ta yi ta ce, "Haba autar Ammi, na gaji ne fa. Yawon da muka yi har ciwon kai ya sa min. Yanzu haka kaina ciwo yake yi." Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi wa Ruki kuka. "Ayya anty na, sorry, bari na haɗa masa na kai masa."
Nuna min yadda ake tafasa maganin ma duk sai in haɗa su yanzun. Kafin na dawo ya tafasa, ke sai ki kai masa. Yawwa my lovely sister, shi yasa nake son ki ɗauko min ledar magungunan can in nuna miki yadda za ki haɗa. Ɗauko mata ledar Ruki ta yi ta mata bayanin yadda za ta haɗa, sannan ta fice ɗauke da waɗanda za ta haɗa a hannunta. Abincin ta haɗa masa bayan ta ɗora maganin, sannan ta wuce ɗakin da yake. Da sallama ta shiga ɗakin, ta same shi a kishingiɗe a ɗakin. Hankalin shi na kan waya, ɗago kanshi ya da fara'a ya amsa sallamarta. Sannan ya tashi ya zauna. Ya Nibras, ga abincin nan, anty tana zuwa da maganin. To an gaishe ki sweetie. Murmushi ta ta fice daga ɗakin, kai tsaye kicin ta wuce, jiran maganin ta ya tafasa ta juyo shi a cup. Ta ɗora a kan wani ɗan ƙaramin tire ta fito ta yi ɗakin su. Anty Mimi, ga maganin, saura ki tashi ki kai masa. Wash Ruki, dan Allah ki kai masa, zan biyo ki a baya. Ba zan iya ɗaukar komai ba, please kar ki ce a'a. Duk diramar nan da ake yi, su Nabihat da Fauza ba wacce ta yi magana. Ita Nabihat laptop ce a gabanta tana ta danne-dannenta. Saɓanin Fauza da ta yi kamar bata san ana yi ba. Duk ta yi aiki ta gaji, hutu kawai take buƙata. Haɗe rai Ruki ta yi ta turo baki ta juya ta fita ba tare da ta ce komai ba. Nan ma da sallama ta shiga ta ajiye ta ce masa Mimin tana zuwa. Bata jira jin komai ba ta yi ficewarta, tana shiga ɗakin ta ji wayarta da take kusa da Fauza tana jiniya. Wayar ta ɗauko. Wanda yake kiran ne ya sa a ranta ta ce, yau na gamu da sintiri ni Ruki. Amma wallahi yanzu babu inda za ni, sai dai kar ta je. Angon anty, ki ce mata ta zo ta haɗa min ruwan wanka kuma ta zo min da towel. To, ta ce, sannan ta ajiye wayar tana mai da numfashi, ta harari inda Mimi take ta ce, to yanzu kuma sai ki san na yi. Ki nemi wanda za ki tura, cewa ya ki je ki haɗa masa ruwan wanka kuma ki je masa da towel. Wallahi kar ki yi tunanin tura ni don babu inda za ni ehe. Tana riƙe da ƙugu take faɗin hakan tana jujjuya ido da kai. Haba mai Ruki, me a cikin haɗa ruwan wanka? Ki daure ki. Sai a lokacin Nabiha ta jiyo cike da masifa ta ce, amma ba ki da hankali ko? Ina ga yau da kuka fita karen hauka ya cije ki a hanya. Wai ke yaushe za ki bar wannan iskancin naki? Shiru ta yi wa Nabihat kamar bata ji me ta ce ba, ko kallon inda take bata yi ba. Kwafa Nabihat ta yi ta ce, to wallahi idan biki tashi kin tafi ba sai na haɗa ki da Ummi. Sai na haɗa ki da Ammi, kin san sauran ai. Mutum kamar aljani. Ɗago kai Fauza ta tana kallon Mimi, sannan ta yi murmushi ta ce, ni dai ban ga amfanin wannan irin hali naki ba a rayuwa Mimi. Ban ɗauka har mijinki ma zai dinga fuskantar irin wannan gashin ƙumar ba daga gurinki. Ya kamata ki san me kike ciki wallahi. Har yanzu Mimi bata nuna wata alama da za ta nuna tana jin surutun 'yan matan ba. Sai ma rufe fuskarta da ta yi da hannayenta tana tunano girman laifin Nibras ɗin a gurinta. Sai sake-sake take yi a kansa, so take ta hura shi ta yadda za ta gyara kayanta da kanta tun kafin wankin hula ya kai ta ga dare. Domin ba namijin da ta fi tsana a rayuwarta kamar wanda ya fitinu da mata. Mijin da ya ta'allaka rayuwarsa da mata sam ba za ta iya jurewa da ranta da lafiyarta da hankalinta ta zuba ido wa mijinta ya dawo irin hakan ba. Haushi ne ya ishi Ruki da take tsaye, duka hannunta ta saka tana girgiza Mimi cike da masifa ta ce, wallahi Anty Mimi idan baki tashi kin tafi ba sai na haɗa ki da Ammi. Yanzu zan je in faɗa mata duk abubuwan da kika yi da wanda kike shirin yi. Na fahimci lafiyar ki lau, babu wani ciwon kai da ke damun ki. Hannayenta ta janye ta ware idanunta wa Ruki tana binta da kallo, sannan ta ja dogon tsaki. Ta tashi ta yi waje fu kamar wata marar hankali. Wanda suka yi da kallon mamaki har ta fice a ɗakin kamar za ta yi kuka. Nabihat ce ta kalli Ruki ta ce, wai ni wannan yarinyar lafiyar ta ƙalau kuwa? Wani abu na ga take yi kamar wacce sanyi ya kama wa ƙwaƙwalwa. To ni ina zan san wannan al'amari na antina? Mutum kamar bugun iska. Da an sani da a tare aka haɗa su aka musu ruƙiyar nan da ya fi, hankalin kowa zai fi kwanciya. Fauza da take sauraron su ce ta murmusa ta ce, gaskiya kam yanzu dai an kashe maciji ne ba a sare kanshi ba. Kin ga kuwa akwai yiwuwar ya sake farfaɗowa. Ba amin ba Fauza, wannan macijin ko ba a cire kanshi ba ba zai taɓa zama irin wancan ba. Iskanci ne kawai yake damun Mimi ba komai ba. Allah ya shirye ta. To amin ke dai ‘yar uwa, amma wannan hali na Mimi ya sa ni na damu da kaina. Wai mummuna ya ga mata. Dariya suka kwashe da shi dukkaninsu saboda maganar Fauza. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.